Ita goman ƙarshe, abinda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi a ciki abubuwa ne kamar haka. Na farko dai, idza dakhala al-ashr al-awakhir, hadisi ya zo a cikin Bukhari, idan goman ƙarshe ta shigo, shadda mi'zarahu wa ahya lailahu wa aiqadha ahlahu. Annabi yana ƙara zage dantse ya kuke wajen ibada. Sannan kuma Annabi sallallahu sallama yana tashin duk iyalan gidansa don su yi sallah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana raya dararen gaba ɗaya. Haka ya zo a cikin hadithin Nana Aisha, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya atakifu al-ashr al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah ta'ala. Yakan yi itikafin goman ƙarshe ta watan azumi har Allah ya sa ya wafati. Duk shekara sai ya yi azumi, afuwan, sai ya yi itikafi a watan azumi a goman ƙarshe. Kaga kenan ashe yanzu mun samu abu huɗu: zage dantse wajen ibada, a tashin iyalai don su ibada, raya dararen, shiga itikafi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwadaitar da mu mu nemi Lailatul Qadri. Yana cewa iltamisu Lailatul Qadri fil ashril awakhir min Ramadan. Ku nemi Lailatul Qadri a goman ƙarshe ta watan azumi. Kuma a kwanakin mara Annabi ya ce a nemi Lailatul Qadri, wato daren 21 ranar 20, daren 23 ranar 22, daren 25 ranar 24, daren 26, daren 27 ranar 26. Kasan wato daren ne yake fara zuwa. Ran da aka ce yau 20 ga wata, to daren 21 ne. Ran da aka ce yau 22 ga wata, daren 23 ne. Haka haɗi zuwa ƙarshe. Shi isa ranar 28 kaga daren 29 ne. To a waɗannan kwanaki na mara na wuturi, ashe Annabi ya ce a nemi Lailatul Qadri, saboda ita Lailatul Qadri ta keɓanta da abubuwa guda biyar. Abu na farko, Lailatul Qadri a cikinta aka saukar da Alƙur'ani gaba ɗaya. Inna anzalna fi lailatin mubaraka inna kunna munziri, inna anzalna fi Lailatul Qadr. Abu na biyu, Lailatul Qadri ta fi wata 1000 alkhairi wanda babu Lailatul Qadrin a cikinsa, wato shekara kusan 83 da watanni, wata 1000 Lailatul Qadr ta fi. Abu na uku, Lailatul Qadri mala'iku sukan sauko a cikinta saman duniya saboda alkhairin da yake cikin daren. Su ko mala'iku kun san saukowarsu wato rahama ne da jin kai. Sau da dama mala'iku in ana karatun Ƙur'ani sukan sauko majalisi na ambatan Allah, mala'iku sukan zo. To galibi in sun zo guri, ana sa rai guri ne da za a samu rahama. Shi yasa gidan da aka aje kare, mala'ika ba zai shiga ba. Inda aka kafe hotuna, mala'ika ba zai je gurin ba. Sannan abu na huɗu, daren Lailatul Qadri, Allah maɗaukakin sarki ya ce gaba ɗaya daren aminci ne, aminci ne daren har alfijir ya hudo. Allah ya ce salamun hiya hatta matla'il fajr. Kaga waɗannan abubuwa guda huɗu suna cikin Suratu Al-Qadr. Inna anzalna fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khayrun min alf shahr, tanazzal malaikatu wa ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Abu na biyar shine abin da ya zo a hadithi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsaya wa Lailatul Qadri da ibada, ko isha kai a jam'i, kai asuba a jam'i, kai shafa'i da wuturi, in Allah yadda ka dace, za a rubuta maka ladan kai tsayawar. To in ka tsaya wa Lailatul Qadri kana mai ban gaskiya, kana mai neman lada, duk zunuban da kai a duniya an gafarta maka. Ashe kaga daga cikin darajarta shine ana gafarta zunuban bayi gaba ɗayansu. To shi sa Annabi yake kwadaitar da al'umma, saboda shi bil mu'minina ra'ufun rahim. Shi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, fa bima rahmatin min Allah linta lahu. Annabi akwai jin kai, akwai tausayi, sai yake cewa mu nemi Lailatul Qadri a goman ƙarshe, saboda irin yanda ya san falala da daraja da take ciki. Sannan abu na gaba da ake buƙata a goman ƙarshe ta azumi shine tahajjudi, qiyamul laili. Qiyamul laili Kusan mun yi ishara a kanta da muka ce Annabi yana raya darara. Ana so mutum ya yi ƙoƙari ya dinga sallah cikin dare. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ya fara sunnanta sallar dare a watan azumi a jam'i. An fi so ka zo kai a jam'i. Akwai malaman da suka ce an fi so ka yi kai kaɗai idan ba zai zama na an lalata masallatai ba. To kuma kaga in kowa zai je shi kaɗai ɗin, za a lalata masallatai. To shi yasa ka fito cikin jama'a a yi shine yafi, saboda shekara-shekara take zuwa. Annabi wata rana ya fito ya sallar dare a cikin azumi, sahabbai suka ga yana yi suka bi shi. Dare na biyu ya dawo, sahabbai suka ƙara yawa. Dare na uku adadi ya ƙaru. Dare na huɗu sai labari ya bazu ko ina, Annabi fa yana fitowa a sallar dare. Masallaci ya cika kwari, babu masaka tsinke, ko ina ɗan adam ne, sahabbai ne. Annabi da ya ga haka sai ya ƙi fitowa. Sai da asuba ta sai ya fito, sai ya ce, jiya fa na san kun cika masallaci, abinda isa na ƙi fitowa mai sallan nan a jam'i, tsoro nake kar Allah ya ga ƙwazo da himma ku kuma ya wajabta muku. Tunda kuna so kun fito sai Allah ya wajabta, kuma na san Allah ya wajabta tsayawar dare ba za ku iya ba. To wannan tausayi na Rasulullah shi ya janyo bai ƙara fitowa ba. Sai zamanin Sayyidina Umar Ibn al-Khattab ya fito a masallaci, sai ya ga mutane suna sallar dare, wani shi kaɗai, wasu su biyu, wasu su uku, auza'un mutafarriqun. Shine sai ya ce wallahi zai faranta min a ce na haɗa waɗannan musulmai akan limami ɗaya. Shine sai ya je nemo limami Ubayyu ɗan Ka'ab, ya ce ka zo ka dinga limancin wannan sallah. Mata kuma ya sa musu Tamimu ɗan Ausu Dari. Shine daga nan ake yin wannan sallah ta dare a cikin jam'i. Wanda Sayyidina Umar da ya fito ya ga sahabbai kansa a haɗe ana yi, ya ce madalla da wannan abu da na wato haɗa al'umma a kansa. Wanda wani yana ganin cewa Sayyidina Umar tunda ya ce ni'matul bid'atu hazi, kamar ai za a iya ƙirƙirar wani abu a addini. Shi ba wai ƙirƙirar wani abu a addini ba ne, abu ne da Annabi ya taɓa yin sa, tsoron kar a wajabta Annabi ya daina. Kuma Annabi ya ce mana mai koyi da wato khulafa'ir rashidin almahdiyyin min ba'di. In ma Umar ƙirƙira yi radiyallahu anhu, ai shi yana daga cikin waɗanda authority ne, an ce mai koyi da su. Kai ko yanzu in ka ƙirƙira kaga ba a ce ai koyi da kai ba. Da haka wa'innan abubuwa su ne abin da ake so a goman ƙarshe. Abu na ƙarshe, wanda Allah ya horewa dama ta ibada ta umara zai iya zuwa ya umara. Annabi ya ce umratun fi Ramadan ta'dilu hijjatan ma'i, wato umara a cikin watan azumi daidai take da aikin haji tare da ni. To kawo ku aikin haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan me ya kai shi? Na kwadaitarwa ake ga masu hannu da shuni wanda suka tara dumus kama fanta ba sama, kar a karar da wannan a kayan sallah da riguna da takalma da lashe-lashe da tanɗe-tanɗe. Shi ma a yi yana da kyau, amma dai muhimmi a je a yi umara a azumi, tana da daraja duk tsadatta, Annabi ya kwadaitar a yi. Wa sallallahu wa sallama ala mabu'uthi rahmatul alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.